Bismillahirrahmanirrahim. Raunin mace baya hana ɗaukar fansa. Babi na 9. Ɗayan ɗakin ta shiga, nan duhu sosai sai da ta yi amfani da hasken fitilarta tana haska wani gefe jini ta gani sosai, ba ta ƙara tsinkewa ba sai da ta ga mutum ne cikin buhun, tabbas ya mutu baya motsi. Ta tsorata sosai, ba ta taɓa ɗauka rashin imanin Alhaji Garba ya kai haka ba. Wannan ya tabbatar mata ita kanta idan ya gano ta tabbas zai kashe ta. Cikin rawar jiki ta ci gaba da ɗaukar bidiyo rikodin tare da ƙarfin halin buɗe buhun, wani babban mutum ya bayyana a ciki, wanda ba za ka iya ganin fuskarsa ba. Saboda duka da ya sha ga sara duk jini ya gama wanke masa fuska, har ya zama sare-sare. Ta tsorata sosai, miƙewa ta yi ta fara binciken wasu takardu. Ganin lokaci na ƙure mata ya sa ta ɗauke wani fayil da ta ga an rubuta Alhaji Hussaini Ma'aji. Motsi ta fara ji da sauri ta ɗauke takardun da wayarta ta gudu. Ƙoƙarin saita natsuwarta ta yi amma still hankalinta ya ƙi kwanciya. Motarta ta shiga ta ce buɗe min zan wuce. Kuɗi ta bashi ta ce kada ka bari yaran gidan su san na zo. Yana washe baki don ya ga kuɗi dama shi mayen kuɗi ne ya ce an gama Hajiya. Tun da ta fito take tunani. Tabbas ta san idan ya gane ta zo gidan zai ɗauki mataki a kanta, to ya za ta yi? Kifa kanta ta yi kan sitiyarin motar, ta daina tafiya tana tunanin mafita. Wata zuciyarta ta ce kawai ki haɗa hannu da wannan barista. Amincewa shawarar zuciyarta ta yi, ta kira lambar Barista KB, ta ce ya turo mata duka details ɗin wannan barista ɗin. Shin ko jin hakan ya ɗauka wani mugun abu za ta yi mata. Cikin jin daɗi ya ce wani abu ya faru ne Hajiya? Kawai ka turo min na ce yanzu. Tana gama faɗa ta katse kiran. Sai da ya yi dariyar mugunta ya ce kin gama yawo shegiya. Take ya nemi komai har da inda take zaune, da ma sanin mutuwar iyayenta komai dai da ya shafe ta sai da ya tura wa Hajiya Marwa. Ƙoƙarin neman layin Hayat take amma sam ta kasa samu. Hakan ya sa ta yanke shawarar ta tunkari gidansu kawai, tunda ta samu duka information a kanta. Motar ta juya zuwa gidan Baba. Anwar da Al'amin kuwa sun je gida ba ta nan, suka kira Bili ta gaya musu ai tana gidan Baba, yanzu haka ma can za ta je ta same ta. Suka ce to ta fito ga su nan a waje su je tare. Dama a bazata za su zo mata. Fitowa ta yi suka wuce. Kwance take kan three-seater laptop ɗinta kan cikinta. Tana wani aiki lokaci-lokaci takan sha fruit salad da ke kan ɗan ƙaramin stool na gilas da ta janyo kusa da kujerar. Sanye take da wani lace ash ya sha ɗinkin buba. Ta yi matuƙar kyau ciki kanta ba ɗankwali, ƙananan kalabar da aka yi mata duk sun baje kan hannun kujerar fuskarta ba kwalliya, amma sai annuri ke fita. Kallo ɗaya za ka mata ka san yau hankalinta a kwance yake. Sam ba ta ji ƙarar buɗe gate ɗin ba ballantana shigowarsu falon zuwa sallamarsu. Zuba mata ido Anwar ya yi a ransa ya ce, gaskiya she is really beautiful. Bili ta ƙarasa inda take ta janye laptop ɗin da ƙarfi. Cikin ɗan razana ta miƙe zaune ganin Bili ce ya sa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, banza kin tsorata ni daga shigowarki, ban ji shigowar taki ba. Miƙa hannu ta yi ta karɓe laptop ɗin ta ce ba ni. Kada ki ɓata min aiki, tun jiya nake ya su Mama? Ta ƙarasa maganar tana mai da idonta kan laptop ɗin. Bili ta ce ta ya ko za ki ji kina nan kina abu ɗaya ni dai ban san sanda za ki huta ba. Ta mai da kallonta ga su Anwar ta ce ku zauna tunda ita ba za ta ba ku damar ba. Ita ma ta zauna gefen Hayat. Sai da ta yi maganar Hayat ta ɗago ta gansu ido ta ɗan ƙwalalo cikin mamaki ta ce kai Bili ba ki da kirki. Kin san ba ke kaɗai ba ce amma ba ki faɗa min ba tun ɗazu. Ta ƙarasa maganar tana jan ƙaramin mayafinta ta yana a kanta, har da ɗana ma Bili duka a baya. So kike yi ki karya mun baya ko? Ka ganta ko baby? Cikin shagwaɓa ta yi maganar tana kallon Al'amin. Ita da Anwar suka haɗa baki wurin cewa baby manya. Anwar ya ce har yanzu fushi ake da ni ko? Na zo ba da haƙuri ne a min afuwa. Ya haɗa hannayensa alamar roƙo. Murmushi ta yi kafin ta ce a'a ai ni ce mai laifin, don haka a min afuwa. Ba komai ya wuce, ai rashin fahimta ne muka samu kawai. Al'amin ya ce haka ne Allah ya tsare gaba. Kuma a ci gaba da ba wa zuciya haƙuri a daina saurin fushi. A tare suka amsa da insha Allah za mu kiyaye. Hayat ta fara ƙwala wa Amina kira. Da sauri ta zo ta ce ga ni anty lafiya?
Hayat ta ce, "Je ki gaya wa Rabi ta haɗa abincin da yawa mun yi baƙi, sannan ki kawo musu drinks." Sai da ta gaida su sannan ta ce, "To Anty." Fira suka ci gaba da yi har ta kawo drinks ɗin. Anwar ya ce, "Wai ni kam ina Baba? Ban ji motsinta ba." Hayat ta ce, "Ta ɗan je barka ne maƙota, gidan ba kowa ni ce sai Amina, sai ko Rabi mai aikinsu." Ba su gama maganar ba sai ga ta ta dawo. Gaisawa suka shiga yi haɗi da ɗan tsokanar juna, musamman ita da Al'amin. Sale mai gadi ne ya shigo da sallama bayan ya gaida su ya ce, "Barista Hayat, wai kin yi baƙuwa a waje tana son magana da ke." Hayat ta ce, "Baƙuwa kuma wace ce?" Sale ya ce, "Gaskiya ban sani ba, tana cikin motarta dai, yaro ta aiko, ita ko tana daga waje, na leƙa amma ban ga fuskarta ba." Hayat ta ce, "Ka je ka ce na ce ta yi haƙuri ba na zantawa da mutane a gida, ta bari sai gobe mu haɗu ofis." Sale ya ce, "To an gama Hajiyata." Girgiza kai ta yi kawai shi kuwa ya wuce. Bai fi minti ɗaya ba sai ga shi ya dawo ya ce, "Matar gwamnan ce Hajiya Marwa wai take son magana da ke, maganar na da muhimmanci." Miƙewa tsaye ta yi cikin mamaki da fargaba. Haka su Bili cikin haɗa baki suka ce, "Hajiya Marwa kuma? Me ya kawo ta gurinki kuma?" Hayat ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ka je ka shigo da ita inda aka tanada don hutawa, ke ko Amina ki kai mana drink, ko kuwa ku ci abincinku ni zan je na zanta da ita." Anwar ya miƙe ya ce, "Sai dai mu je tare don ba mu san da wanne yanayi ta zo ba." Hayat ta ce, "Please ka kwantar da hankalinka Anwar, ba za ta zo da niyyar cutata har cikin gidanmu ba fa." Bili ta ce, "Mun san da haka amma dole mu bi ki." Muhsin ya ce, "A'a ba za a yi haka ba tunda kai ka dage, ke Hayat ki yi haƙuri, ku je tare in ya so mu sai mu jira ku a nan. Allah ya fidda ku sharrinta." Baba ta ce, "Haka ne, ku je ku biyun, ku ko ku zo ku ci abincin." A zaune suka hango ta ta sha tsadadden les, kallo ɗaya za ka mata ka san naira ta samu zama, amma kana kallon fuskarta za ka san da damuwa a kanta. A hankali suka ƙarasa gun tare da zama su ma kan kujerun robar da aka ajiye kusa da wani tebul na roba, shi ma sallama suka mata, sam ba ta ji zuwansu ba, sai da Anwar ya yi gyaran murya sannan ta ɗago. Hayat ta ce, "Lafiya? Irin shiga wannan dogon tunani haka?" Ajiyar zuciya Marwa ta sauke kafin ta ce, "Na zo ne mu yi wata magana muhimmiya." "Amma me ya sa kika zo da wannan?" Ta nuna Anwar. "Ko dai ba ki yarda da ni ba ne?" Anwar ya ba ta amsa, "A nan ba maganar yadda ko rashinta, idan an duba abin da ya taɓa haɗa ku da kuma irin kalaman da kika faɗa, kuma kin zo haka kawai ba mu san dalilin zuwanki ba, mun gan ki kamar daga sama, kin ga dole a yi taka-tsantsan da ke." Murmushi Marwa ta yi ta ce, "Kai saurayinta ne kenan, Ban zo da niyyar cutar da ita ba. Da wata manufa a zuciyata da sai dai mu haɗu a waje ba wai gidansu ba." Hayat ta sauke numfashi ta ce, "Shi wanda zan aura ne nan da lokaci kaɗan kuma abokin aikina ne." "Haka ne, mun yarda da ke, so duk abin da kike son faɗi mana za ki iya faɗa gabansa, don ko da ba ki gan ni ba shi za ki iya faɗa ma matsalar da ta shafe ni, domin ni da shi ba bambanci." Murmushi Anwar ya yi don ya ji daɗin maganarta. Marwa ta ce, "Hakan na da kyau kuma kun dace, Allah ya tabbatar da alkhairi." Anwar ya ce, "Amin." Gyara zama Marwa ta yi kafin ta fara magana. "Na san za ki yi mamakin ganina da ma mamakin jin abin da ya kawo ni, wacce kuma idan kin duba da fuskar basira ba abin mamaki ba ne. Dalilin zuwana na farko in ba ki haƙuri a kan abin da ya faru a baya. Dalili na gaba ina son ki sani cewa, na zo ne ina son ki maka mijina Alhaji Garba a kotu." Da mamaki Hayat ta ce, "Are you serious?" Murmushi Hajiya Marwa ta yi ta ce, "Ba wasa nake yi ba a yanzu. A shirye nake da na tona asirinsa, ina son duniya ta san Alhaji Garba." Anwar ya ce, "Amma ta ya kuke tunanin tona masa asiri ba wata hujja mai ƙarfi?" Hajiya Marwa ta ce, "Ai ban fito wasan ba sai da na shirya. Kun ga wannan bidiyo." A tare suka kalla. Anwar ya ce, "Lallai wannan ba ƙaramin mugu ba ne." Marwa ta ce, "Shi cinnaka ne bai san na gida ba. A kan mulkinsa ba abin da ba zai iya aikatawa ba." Ba su labarin yacce suka yi da shi ta yi. "Kuma ina da tabbacin shi ya kashe babanki, kuma ya mallake dukiyarsa, kin ga fayil ɗin." Hannunta na rawa ta karɓa suka fara dubawa ita da Anwar. Share hawayenta ta yi ta ce, "Ya cutar da ni sosai. Na rasa 'yan uwana. Na koma kamar wata mahaukaciya. Na rasa duk wata soyayya. Amma ba na tunanin wannan kaɗai za ta ishe mu shaida." Anwar ya ce, "Ki yi haƙuri, ai yanzu komai yana dab da kawowa ƙarshe.
Wannan zai isa, sai dai mu nemi ƙari gobe, ki miƙa statement ɗin ga alƙali, ba ma buƙatar police, kawai kotu ya kamata ta aika masa sammaci direct na tana neman sa da gaggawa. Hajiya Marwa ta ce, "Wannan ya yi, amma ku sani 24 hours suka rage muna, domin gobe kamar haka ya zama gwamna, kuma da zarar ya hau wallahi ba abin da za mu iya." Hayat ta ce, "Haka ne, amma fa ke ma kina cikin hatsari, don dole ya yi bincike a kanki." Murmushi Hajiya Marwa ta yi ta ce, "Na sani, kuma ni ina ji a jikina zai ma kashe ni a kan wannan, amma sam ban damu ba in dai za a samu adalci a kan abubuwan da ya aikata." Anwar ya gyaɗa kansa ya ce, "Zan yi ƙoƙarin ganin na zama ɗaya daga cikin securities ɗinsa mafi kusanci domin samo mana wasu hujjoji." Hayat ta ce, "Amma fa aikin naka akwai hatsari." "Kada ki damu, adalci muke so. Daga yanzu aikinmu zai fara. Sannan ba buƙatar kowa ya san wannan, kuma za mu riƙa communicating ta wannan, kowa ya sa wannan ƙaramin abun a kunnensa, wannan a gaban rigarsa na kunne domin magana, na rigar domin hasko mana inda mutum yake, ko da ya shiga hatsari, Allah ya tsare mu." Suka amsa da amin. Bayan gama tattaunawar suka rabu. Washegari Hayat ta miƙa case ɗin ga alƙali. Bayan binciken da ya yi ya saka hannu a kan kotu na son zama da shi yau da misalin ƙarfe 12, ya ba da wasiƙar ga wani masinja a kan ya tabbatar ya ba shi hannu da hannu. Kiran su Anwar da Marwa ta yi ta faɗa musu abin da ake ciki, sannan ta shige ofis ɗinta. A hankali yake saukowa daga kan jirgi, fuskar nan sai washewa take, domin gani yake har ma ya fara mulkin ƙasar. Mutane kuwa duk sun cika airport ɗin sai ɗaga masa hannu suke, shi ma yana ɗaga musu. Ya nufi mota, daga gefe na hango Anwar ya tsuke cikin suit ɗinsa, dab yake da Alhaji Garba, sai kare shi yake yana ƙoƙarin saka shi mota, shi da sauran securities ɗin. Yana shiga motar shi ma ya shiga ya fara jan motar. Direct inda za a rantsar da shi suka nufa. Hajiya Marwa kuwa sai safa da Marwa take a falo, tana kallon Anwar da su Garba a ɗan ƙaramar kyamarar da ya ba su. Haka ma Hayat, kowannensu da abin da yake saƙawa a ransa. Har sun shiga wurin ana dab da farawa wani daga cikin mai rantsarwar ya ce, "A dakata." Ƙwalalo ido Alhaji Garba ya yi ya ce, "A kan me kuma saboda me?" Mutumin ya ce, "Saboda wannan." Ya miƙa masa envelope ɗin da ke ɗauke da wasiƙar. Mutumin ya ce, "Ba zai yiwu a rantsar da Alhaji Garba ba alhalin yana under investigation kuma a kan aiki mai haɗarin tsiya. Kotu ta aiko masa sammaci ne a kan an saka ƙararsa saboda ana zarginsa da tauye haƙƙin jama'a, bugu da ƙari, ya kashe Alhaji Hussaini Ma'aji. Sai ya je kotu, idan ya amsa tambayoyi kuma ta wanke shi daga zargi, in ba gaskiya ba ne, za a ɗaure shi, in ko gaskiya ne shi ke nan.